12 ga watan Rabi'ul Awwal, ƙarya kake, wuta zaka je. Wallahi sai ka tuba, domin me? Ƙarya ka danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sharri shine sai ka gina 'ya'yan musulmi akan haka. Dan haka lallai mu abin da muke cewa, jama'a, mutane suna cewa muna da'awar ilimi, dan ba da'awar ilimi muke ba. Mu abin da muke cewa, cewa muke ku tashi ku yi abin yadda ya kamata. Ku ne masu ilimi, ku ke son malanta, kun naɗa rawani, kun sa babbar riga guda biyar, ka sa alkyabba, ka kawo takalmi, ka zuba fakafakai duka, kai ne kake so ka fita a cikin sura ta malanta. Sai ake ce maka to amma ga yadda ya kamata malanta ta kasance. Dan haka ma'ana kawai sai ka je ka gyara harkar taka, ka ci gaba da malanta har Mahadi ya zo ya same ka ya baka digirin girmamawa cewa ka yi aiki kafin ya zo. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
To amin, Malam Awwal, Allah ya ji kanka da rahama. Amma fa yan uwa, akwai gyara. Wallahi akwai gyara. Wato wannan Ibn Ishaq da shi Malam Awwal yake ƙoƙarin lalatawa, shahararren malami ne, malamin tarihi ne, malamin hadisi ne, har malaman hadisi suna ce masa alhafiz. Sannan ya rayu a Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wafati hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 151. Shi ya fi kusanci ga sanin tarihi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma na Awal na Zaria, wanda aka haifa hijira 1300 da wani abu. So musamman babu illa, ba matsala kamar danganta wannan magana da cewa duk wanda ya tabbatar da ita, ya rubuta ta ko ya koya ma yara, wuta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba tsawaita ba zan yi ba, bari mu ji inda abin dama shi ilimi ba haka yake ba. Yanzu mu ɗauko littafi ɗaya, mu ɗauko Al-Bidayatu wan Nihaya na Al-Hafiz Ibn Kathir, mu ɗauko juz'i na 3, shafi na 373. Bayan ya kawo maganganu kan ra'ayin wasu maluma kan wani wata ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama wannan shine kaida ta tarihi. Ra'ayin wasu sun ce an haife shi a cikin watan Ramadan, wasu suka ce cikin watan Sha'ban, wasu suka ce watan Rabiul Awwal, a watan Rabiul Awwal wasu suka ce 9 ga wata, wasu suka ce 8 ga wata, wasu suka ce 10 ga wata, wasu suka ce 11 ga wata, wasu suka ce 12 ga wata, wasu suka ce 20 ga wata. Amma tabbatattar magana ingantatta mashhuriya, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan ne shi ne zancen gaskiya, wanda shi ma na Awwal ke ƙoƙarin cewa ba tabbatar da shi dan wuta ne, wuta yayi. To bari mu ji inda rafi maduko kamar da na faɗa, maduko Al-Bidayatu wan Nihaya, juz'i na 3, shafi na 373. Me shi Ibn Kasir ya ce? Kuma ba shi kaɗai kawo wannan, bari mu ji. Ya ce wa rawahu Ibn Abi Shayba fi musannafihi. Ibn Abi Shayba ya ruwaito a cikin musannaf ɗinsa. Akwai al-Musannaf Ibn Abi Shayba, kusan mujalladi 12, juz'i 20 da wani abu. An Affan, an karɓo daga Affan, an Sa'id bin Mina, daga Sa'id bin Mina, an Jabir, daga Jabir, wa bin Abbas, da kuma dan Abbas. Jabir sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Ibn Abbas dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annahuma qala, cewa su biyu ɗin nan sun ce, da Jabir da Ibn Abbas: ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفيل ko amul fili, an haifi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shekarar giwa, yawmal ithnin, ranar Litinin, الثاني عشر من شهر ربيع الأول، الثاني عشر من شهر ربيع الأول، 12.
Sannan mai gaba, sannan Jabir sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ibn Abbas, gare su aka cira wannan magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, yau karatunmu Allah ya ara mana lokaci. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. In ba ku manta ba, mun yi karatu a kan Gero Argungu, mutuwan da ya yi. Ko ba ku bai zancen ba? Duk 'yan izala idan sun je ta'aziyya, to sukan zo suna kuka, suna cewa idan malamansu sun mutu bayan baya kyau, iyalansu suna shan wahala. Ko ba mu yi karatu a nan ba? Sha sa nake muku fasa ta zukuruna ma aqulu lakum. An bai zancen ko? Yana yi? To, wannan walan tajida li sunnati llahi tabdila. Har abadan ba za ka samu canji ba a sunnan Allah. To yanzu gashi na shi Albani ya mutu, bai wuce shekara 10 ba, ga bala'i ko ta ina a gidansa ya kullu tsakanin iyalansa da almajiransa. Albani ya zalunce su, Albani ya cuce su a bisa jahilci. Yanzu dai kun ga irin jahilcin da ya tafka. Kun ji aiko? Jahilcin da ya tafka kun ji. Ya ce wai duk wanda ya yarda ma manzon Allah an haife shi a Rabiul Awwal da kwana 12, ya ce dan wuta ne. Ka ji dakiki ba. Dan tasha kawai fa. An yi malaman ɗan tasha a ƙasar nan ba. Wallahi tallahi mutane ba za su san illar da Albani da Jafaru suka yi wa ƙasar nan ba. An samu malaman 'yan tasha ba su san komai ba, ba ka'idan ilimi. Ka fahimci zancen? Ka cire kafin sa maka in shi da kai so ka sa. Ka fahimci zancen? Saboda me? Saboda sun zo sun samu a lokacin iyayenmu da shehinanmu ba sa magana. Ka fahimci zancen? Sai ka danna ya shiga. Sai suka yi abin da suka ga dama suka tafi. Yanzu da ka ji dai kaga abin da ya sa na sa wannan, ku dubi usulubi na wannan bawan Allah malami. Cikin ruwan sanyi ya zane shi da kebul mai kyau. Wala in yana da masai da ya yi ta kuka a ɗaki, bai isa ya warware ba. Wannan ba sabanin ilimi ne ba. Eh? Saɓani ne ba. Yayi? To, kun fahimci zancen? Duk addini idan ka tafi a irin matafiyar Albani, to duk addini ma ba za ta yi amfani ba. Dan a addini abin da ba saɓani bai wuce kashi 1 ba cikin 1000. Duk abin da ka sani yana da saɓani, kawai ana tafiya ne akan raji'in magana. Yanzu dai kaga dai a cikin gidansa abin da ya sa na ɗauko usulubi wannan bawan Allah ta yi daidai da usulubin da ni nake tafiya a kai. In dai izala ya ce maka kaza, a ka rabu da shi, ka je cikin gidansu akwai maganar ka ɗauko ka gaya masa, sai dai ka ji ya yi shuru. La ilaha illa huwa. A da suka kama magana yan hakika ba da ce kai ku shigo hankalin. Da na ciccibo Ibnu Taymiyya, da na ɗauko musu maganar hakika a cikin littattafan Ibnu Taymiyya, ba shuru suka yi ba. To yanzu yadda malamin ya zane su, babu wani ɗan izala da ya isa ya fito ya karya kazancen. Ibnu Kasir ya kawo a Bidaya wan Nihaya, raji'in magana shine an haifi manzon Allah Rabiul Awwal da kwana 12. Zahabi a cikin.
Nubala haka zancen yake, kuma sun ɗauko ne daga hadisin Jabir da Ibn Abbas. To kaga shi yasa ya kawo masa, to in dai ba ya ce duk wanda ya yarda haka ƴan wuta ne, kaga Ibn Kasir ɗan wuta ne, Zahabi ɗan wuta ne, don almajiran Ibn Taymiyyah ne. Bin Baz ma haka ya tafi, shi ma ɗan wuta ne. Sannan kuma bai sai alama ba, har zai je ya sauko kan su Jabir da Ibn Abbas. Kun fahimci zancen? To shi yasa karatu yanzu an zo zamanin da sai mun dinga cicciko wayan nan 'yan tashan malamai, an wargaza musu tunani, su san cewa fa jahilcin da suka yi, wallahi tallahi yau in suna raye, wallahi wannan iskancin ba za su iya su yi shi ba, sai za su yi. Ka fahimci zancen ko? To yanzu a cikin wannan tarihi ne ma ba tarihi ba, tarihi ba irin na da ba, shekara 1000 da ƴan kai ba. Yanzu shi Albani inda za a ɗauko a ce yaushe aka haifi ubansa, wallahi bai sani ba, wallahi bai sani ba. Yaushe aka haifi ubansa, a wani shekara, a wani wata, a wani rana, bai sani ba. Kwatance ne kawai zan ko in ba sa ba shi Albanin kansa, in ba an yi sa'a babansa ya yi masa birth of certificate ba, to kame kame ne. Kawai zan ko a cikin tarihin manzon Allah abin da babu a saɓani shine ƙwaya abu ƙwaya ɗaya, shine ranar Litinin aka haife shi. Wannan ne kadai ba saɓani a ciki. Amma wata akwai saɓani, kwanaki akwai saɓani, kai garin da aka haife shi ma akwai saɓani. To abun akan wannan kawai sai ka zo ka ce mutane yan wuta kawai kawai saboda ku wutan jahannamu na shine gidan babanku, kowa ma ya tafi. Ni ban taɓa ganin yan iska mutane irin wannan ba. Kawai wuta, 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 wuta. Shi kuma annabi mu annabin rahama, annabin cin kai, kullukum yadkhulul janna, kowa ma ya ce zai zo ya shiga janna. Manzo Allah yana cewa wa Allah ya ce masa wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Kaji abin da manzo Allah ya ce, idan la arda wa wahidin min ummati fil nar. Ba zan yadda ba in akwai mutum ƙwaya ɗaya a cikin al'umma na wuta. An dake shi, an jefe shi, an ce hal ba za ka roka musu addu'a ba. Aka turo ma da mala'ikan duwatsu kan yayi masa umarni. Jibrilu ya zo da shi, ya ce an yi Allah bai aiko ni haka ba. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma ikfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Wannan shine ba annabin mu, amma kawai an samu wasu ƴan iska a wuta, kafiri, mushriki, dan bidiya. To kai addini na babanka ne. Kun fahimci zancen? To mu dawo. Shi yanzu Albani a irin wannan jahilcin ya yi ko? A irin wannan jahilcin yanzu ya bar iyalansa cikin yunwa da wahala, ya ce shi wakafi zai bari, saboda haka wakafinsa ‘ya'yansa ma ba bakinsu, iyayensa ma ba bakinsu, kawai zai baya kwamitin amintattu. Dala me yake nufi? Kaga babansa ba amintacce ba ne, ba shi ba ne? ‘Ya'yansa ba amintattu ba ne, ‘yan iska ne, shashasha kawai ya haifa. Kawai zai ko kuma manzon Allah ya ce ai addinin Allah muke ba addinin nasa ba ne. To yadda Allah ya zana haka zaka bi. Wani bawan Allah ce ya Rasulullahi, ‘yata ƙwaya ɗaya ita ce in na mutu za ta gaje ni duk tarin dukiyar nan. Afa tasaddaqu mali kul hashin na iya sadakar da dukkanin dukiya na? Manzo Allah ya ce masa Allah ba zai yi ba. Ta to zan iya in yi sadakar rabin dukiya na? Manzo Allah ya ce masa ba zai yiwu ba. To zan iya in ba da sulusi, ma'ana a raba kashi ɗaya in ba da ɗaya? Manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba. Ai ita manzo Allah ya ce fa sulusu kasir, fa sulusu kasir, kai sulusi ma fa yana da yawa fa. Manzo Allah ya ce ka mutu ka bar ƴaƴanka cikin wadata ya fi ka mutu ka bar su cikin talauci suna roƙo a tsakanin mutane. To shi ya ɗauki dukiyar kusan gaba ɗaya za a ce ya dankawa Wai kwamitin amintattu. Kuma malamin da aka ba shi rukun masallacin wanda ya yi rabon gado, shi ma mun yi karatu a kansa. Abinda yanzu ya tabbata a kansa shine wai ya bada abin da ya mutu kankara kaf gaba da ya bari 30,000, miliyan 30 ne wanda mutane suka gada. Makarantar da kuma ya bari guda ɗaya ma a lokacin ma an taya miliyan 120. Ku rage fankokin nan. An fahimci zancen ko? To da Allah yanzu Allah ya ce, manzo Allah ya ce ba zai wuce sulusi ba. Malamai suka ce duk abin da ya wuce sulusi a wakafi za a mayar wa marayu ya zama gado. To tun a tashin farkon ba makaranta miliyan 120, gado kam gaba ɗaya miliyan 30. To abin da ya kamata a yi a wannan lokacin shine miliyan 30 nan a zo a hada shi akan miliyan 150. Miliyan 150 in ka raba shi kashi uku nawa zai zama? 50-50 ba? To in ka cire guda ɗaya ba? Eh? Miliyan 100 zai rage. To miliyan 50 da shi ne za a yi a yi wakafi da shi. In ya wuce miliyan 50 da dubu ɗaya, dubu ɗaya nan za a ɗauka a mayarwa marayu. Amma ya tara littattafai jingim a gabansa, sai kauni da rashin kunya shi ne ya iya. Kuma abin da yake burge ni da mutanen nan, duk in sun mutu da bashi suke mutuwa. Wallahi tallahi da bashi suke mutuwa. To ba sai aikata alkhairi ba. Yanzu shi Albani ba shi ma shi wannan mutumin shi yake faɗa. A ba kar kwashe duka ba, a bar ko ɗaya mutane a sha iska. Wannan yawa a kashe ba shi da amfani. Akan a kunna wannan, a kunna wannan tsakiyar nan. An fahimci zancen? So me yake faruwa? Ka ji ba, amma kar Albani ya mutu, bashin da ya rubuta a hannunsa ya kai miliyan 60 wanda ake bi shi. Wala Yusuf Gero, in ba ku manta ba, wani ya fito ya ce miliyan 5 yana bisa, wani yana bisa miliyan 10, wani yana bisa miliyan kaza, haka da ya mutu. To shi wannan ka duba da Allah, wani dan kasuwa ne. A ce Albani ka mutu ka bar bashi wanda ya rubuta a hannunsa ba miliyan 60. Banda wanda suka zo ba rubutu suka ce suna bin Albani miliyan kaza, miliyan kaza. Shasa manzala ya gaskiya, man adali waliyan faqad hazantuhu bil harb. Duk wanda yake gaba da wali na yake to gaba da ni, da ni yake gaba da gaba. Shasa a karatun Gero na ce muku me Allah ya ce? Wa mal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Allahu akbar. Kuma ku ji ba, wa amal jidaru, kusan cewa wannan katangan fakana li gulamaini yatimaini, na yara ne marayu guda biyu. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin wannan ginin akwai taskan wannan yara marayu guda biyu. To ya Ubangiji, me yasa ka kiyaye wannan dukiyar na wannan yara marayu guda biyu? Saboda maraicin su ne? Allah ya ce ba saboda maraicin su ba, saboda su yara kanana ne. A'a, ko ba ɗaya. To me yasa ka kiyaye musu dukiya? Ka sa Hajjar da Annabi Musa suka gyara katangan bai rushe ba balle a ga wannan dukiyar. Sai Allah ya ce wa kana abuhuma salihan. Ana magana, ana magana, wa kana abuhuma salihan. Wannan shine point din magana din. Babansu mutumin kirki ne, shi ya sa muka kiyaye dukiyarsu. Albani saboda ba mutumin kirki ba ne, shi ya sa yanzu gidan ana naushe-naushe, ana har an yi kotu, kuma an bi shi bashi miliyan sama da 60 wanda ya rubuta a hannunsa ya mutu ya bari. Kada koro ya Gero ya mutu ana ta kaka Bisa miliyan kaza, wannan ya zo ya zo bulbul ko baka wai zancen nan ba.
Duk duniya kowa ya gani.
Duk duniya kowa ya gani. Fyaure mere. Malam, ka zama na Allah, Allah ya kula da bayanka. Ka zama shashasha, bayanka ya zama to shashashu. Na ka muku misali, ina ba su wayannan Albani da su Jafaru ba, na ce a ɗauko daga Shan Abubakar Gumi, a je ina gidan Shan Abubakar, ina idan gidan, in ka je gidansa kwankwan fayau yake. Lokacin ban san gidansa ba, na yi karatu, ina karatu, abokanai na Kaduna suka kira suka ce ai anguwanmu ɗaya da ban gidan ba gidan shak a Abubakar Gumi ne. Ya ce wallahi gidan ya zama kongo, ba komai. In ba an nuna maka ba, ba za ka gane ba. Sai ya ce maka a tarihi ai wannan ne gidansa, ba alaman gidan malanta. Eh, a ƙofar gidan to ka ji ko? Amma ba ɗan da zai zo ya koyar da wannan. Kai ya mutu ba malami ba. Shi wannan yaron ma ba soja yake yi, gori ne ya yawa ba, ya sallake ya je ya yi babban ku karatu rana, ya dawo kuma ya addabi yan izala ma gaba ɗaya. Ka ce ina Sama'ila Idris, kwankwan fayau ne, bilal karyan banza ne. Yau a ce a nuna maka ina ɗansa, babu. Kam a wannan kama na jiya ba ne dan Kotono, na ɗauko maka manyan ne, ba wayan nan ba, ba ana magana tarkacen ba. In ka sallake ka san waje, ka ɗauko irin su Ibnu Taymiyya, aftar ne ba baya, shi auren ma bai yi ba, bai ma haihu ba, ta da kwaro ya wallahi tallahi haka ya zo haka ya tafi a banza, a prison ya mutu. To yau ka ce kana neman gidansa, ai kama ka san tashin hankali ka nema. Shi auren ma bai yi ba, balle ya haihu, balle ya yi zuriya. Wani annabawa ma suna neman su yi zuriya. To shi a tuzurusa ya mutu. Kun fahimci karatun nan? Saboda haka ba wani nan iska da zai nuna ma, duk mun san tarihi, mun karanta mun gani. Yanzu ina ka ce ina ɗan kayyimu, duk ba tarihi. Kai ka dawo ma irin suna nan kusa kusa, su Bimbas, ina su Albani, dukka babu. Yanzu kai ka taba kan da Albani ya mutu, ya ce an ɗauka wannan ɗan Albani ne, yana gyare gyaren hadisai.
Original din ma ke.
Original din, a wannan shirme dama original ɗan Albaniya bature mai gyaran agogo mai magana. Dukka haka yadda suka zo haka suka tafi. Ina Muhammadu Ibnu Abdul Wahab ya tafi babu baya, ba su shuka alkhairi ba. Wa kana abuhuma salihan. Su wayannan marayu guda biyu, babansu mutumin kirki ne. Shi yasa Allah ya kiyaye dukiyarsu. Malam Yusuf, bari ma ka karatu kyauta.
Alhamdulillah.
Da Allah ya ce wa kana abuhuma salihan, wa kana abuhuma salihan, Ibnu Kasir ya ce ba babansu mahaifi ba ne ba. Ku dawo hayyacin ku.
La ilaha illallah.
Ba sun ci albarkacin babansu mahaifi ba ne, a'a, sun ci albarkacin kakansu na bakwai, in ji Ibnu Kasir. Wani tafasirin idan ka tafi kakansu na 12. Kaga da Allah ya ce wa kana abuhu salihan, ai zaka ɗauko ai babansu mahaifi. A'a, a ta'alar takdiri inda kuka ɗauko na Ibnu Kasir a tafsirinsa, kakana bakwai Allah ya kiyaye dukiyarsu har ya zo hannunsu. To kaga shi kuma wannan Albani Zaria ya mutu, ‘ya'yansa a an cinye kudinta, an damfare ta, wane ne kaza kaza, an tafi kotu, su ba su yarda da wannan wakafi ba. Kamar tunanin ko? Saboda mai baban ba mutumin kirki ba ne. Amma ka dawo mu bana. Ba mu mabiyanka mun samu, wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamata mu, ana wurje kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani. Huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Salatul fati an baka da jawharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijani, wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. Shehu Tijani Abul Abbas wa kana abuhuma salihan da ke bai ana magana. Babanmu mutumin kirki ne, ba sai da babanmu mutumin kirki ne. Yau baya duniya, baya duniya, ana neman kusan shekara 200
La ilaha illallah.
ko ma fiye da 200. Shehu Tijjani an haife shi ne hijira tana da 1150. Kaga yanzu ana neman shekara wajen 300 kenan bayana da haihuwarsa. Ka fahimci zancen? To a yanzu in ka je gidansa za ka je ka je bila ne. Ga jikansa na shida ko ta bakwai wanda ban san na nawa ba, in yana tafiya duniya private jet yake shiga, duk duniya ne yake yawo. In ya zo in zai yi wata a ƙasar yana zaune jirgin yana jiransa, in ya tashi ya hau jirgin ya koma. Wa kana abuhuma salihan, saboda babansu mutumin kirki ne, kuɗi fala-fala, ba wahala, suna zaune ana ɗauka a kai musu hadiya, jikokin manzon Allah Muhammadu Rasulullahi. Namu ba irin nasu ba ne. To sauko kasa mana Abu Isa haka kawai zancen. Fa hal absarat aynaka misli ya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Ana magana. Fa hal absarat aynaka, mala Yusuf, idanuwanka guda biyu sun taba gani mutum irina? Kai ka taba gani mutum irin Shehu Ibrahim? A dake ba zai daku ba. Ko baka fahimta ba? A ilmance baka yi ka hada ƙirji da shi ba. A almajirance baka yi saka tanka masa ba. La haula wala quwwata illa billah. Kamar zancen ko? To yau bayyana duniya shekara 50.
La ilaha illallah.
Kwanan nan aka yi maulidinsa a nan Nigeria, ba inda kasan da aka haife shi ba. A Nigeria aka yi, a Nigeria mai aka yi a guri biyu, aka yi a Bauchi, aka yi a Kano. Kowanne kowa ya ga irin tumbazan mutane.
Kwarai da gaske.
Zaka ce yana guri.
Eh, za a ce yana zuwa.
Ko baka bai ba, ta wani in ya muri a garin nan. Shekarar da ake maulidi Shehu Ibrahim a nan. Ya ce wai shi wannan shugaban kasa yake nema ne? Ya ce a to ku gaya masa ya ci zaɓe. Aka ce masa baya duniya, bai ce a baya ma duniya, ka ce baya ma duniya.
La ilaha illallah.
Ina mun ya rikice.
Dole ne rikici.
Alobon kalki malo sabiyun lahi barhamo la'antal hisnu min kullil mahubil gausi barhamo. La ilaha illallah wa la ilaha illallah. Alobon kalki malo sabiyun lahi barhamo la'anta hisnul mahluf mahubil gausi barhamu. Wa la ilaha illallah wa la ilaha illallah. A ɗauka. Kwanan nan da halifa ya zo, jirgi private aka je da shi, aka ɗauko shi, aka zo da shi, aka gama maulidi, aka ɗauki jirgi private aka koma da shi. Wa kana abuhuma salihan, baban su mutumin kirki ne sai Ibrahim. La ilaha illallah. Kuma zan jago yanzu halifa na farko shine Halifa Abdullahi. An yi halifa Bamba, an yi halifa Shauci Tijjani Inyas, yanzu kuma halifa Mahi. Halifofi huɗu aka yi. Kaga yanzu suna cin albarkaci. Yanzu inda a ce ba shi da ‘ya'ya da yawa, daga sai dai Abdullahi jika aka zo, Ka gane ko? To yanzu ana cin albarkacin kaka na huɗu kenan. Bayan duniya shekara 50. Wannan halifa da ya hau stadium su kutum ya gina wajen maulidi. Wa kana abu Malam Yusuf ku ɗauki karatu. Yawa ya fahimtar ka ba su mutu su da bashi ba. Shekara 50 ana zaune lafiya kalau, ba su ce za su sai da makarantar babansu ba, ba su ce za su sai da masallacin babansu ba. Wa kana abuhuma salih.
Ƙwarai da gaske.
Maulana shi ya fara ba da kuɗin Isra'ila na taimako Isra'ila.
Magana ta yi daɗi.
To shi ya kure kuwa.
Shehu Muhammadu Mahi.
Shi ma nan a wannan rikicin da ake yi shi ya fara ba da taimako a kai wa Isra'ila, a kai wa Falastinu.
La ilaha illallah.
To mu da wani gida mana, Nigeria, ga Baba Jailani
Eh, illallah.
ya fi shekara 30 da rasuwa, gida yana nan daram, halifa bayan halifa, halifa bayan halifa,
Ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. Har gaban abada.
har gaban abada. Kamar zan ko? Ka dawo mana ka can Maiduguri, Abul futuhati wal barakati.
Eh,
Kuma kaza wa nanu banu zahra binti Muhammadin alayhi salatu llahi nisbatu akidu abuna Aliyu Ibnu ammi Muhammadin alayhi salamu llahi shaukan turakidu. Ana magana
eh, magana ya yi daɗi.
Abul futuhati wal barakati, ana magana an shafe shekara 20.
Eh,
Baba Ali al-khalifatul awwal Ibnu Maulana Shaykh Ahmad Abul Fatih.
eh, eh,
Allah ku je ku ga Madinatu Yarwa,
la ilaha illallah.
akwai talauci?
Wane mutum?
Akwai wanda ya ce zai sai da gida?
Wane mutum?
Wa kana abuhuma salih, babansu mutumin kirki ne.
Ya Ƙwarai da gaske.
Su Baba Ali, su Sha'arabi, kuma kamar da ba su Saidi Murtala, su Saidi Hashimu da sauransu. Kamar zancen ko? Babansu mutumin kirki ne, har abadan Allah ba zai tozarta gidan mutumin kirki ba.
Ƙwarai da gaske.
Kamar zancen ko? To bari ni muku garangam, duk Nigeria nan ka je duk wani gidan shehi da ya mutu shekara 20, 30, 40, 50, a shau ake kusan ka, a shau mai hula, a shau kaza, shau mai Hausawa, Aliyu Harazimi, a je shau je ga duk inda zaka je ka shiga Nijar, ka shiga ko ina, gidan yana nan daram, ƴaƴan suna nan daram, suna cikin nishadi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Eh, ba mu taba, hankalinmu bai taba tashi ba kan wannan jama'a. Amma wayannan da yake sinannu ne, la'anannu ne, mara albarka, su ma ɗin a wargaje suka tafi lahira. To ana mutumin da ana bisa miliyan 65, miliyan 60, shekaru 10, malami ba shekara 10 da yau ana bisa miliyan 60 ya mutu. Kai ka san duk duniya ba mai cin bashi irin wannan mutum. Almajiri baka sana'a komai. Ni masu bashi ma ni na raina wa hankali. To mu dawo, akwai lokacin shiga karatu na biyu?
Muna da almost 20 minutes.
Eh? To dan karatun biyu ne da tijo ana magana.
Eh, Allah ya saka.
Eh, duk rigimar Izala ce, Jos versus Kaduna, ana ta gabzawa, ana rugurguzuwa.
Mu je? Musayan yau.
Ka gane ko? Saboda sinan nune ba mutanen kirki ba ne. Kuma in mabiya za ku gane ku gane, in ba za ku gane ba kar ku gane, Allah ya saka ku gane.
Ƙwarai da gaske.
Ba ma buƙata, mu ne za mu gaya muku ne.
Ƙwarai da gaske.
Wa tilka hujjatuna ataina hali Ibrahima narfa'u darajati man nasha.
La ilaha illallah.
Danna mana Kaduna versus Jos,
Eh,
cin din Balalau da cin din Jingir.
eh, eh.
Eh,
Kai ni sai na yi karantarwa ko tana da tsauri, wallahi tallahi billahi lazi La ilaha illa huwa.
malam.
A gonaki na bana na masara. Kai na Murtala ne.
Yawwa.
Murtala Jingir ya zo. Zo nan, zo, zo, zo kawo.
Akwai gonar da malam ya samu buhu 93 ta masara.
Ta masara. Noma na ba ta lashe-lashe ba.
Akwai wanda ya samu buhu 86 ta masara.
Ga consultant ɗina, zo, zo. Za a haɗa wannan da zage-zagen gwamnati? Yaran da muka tafi da su da ni, wa aka kulle, wa aka karya, wa aka yi wa targade? To ko malaman lashe-lashe da kuka tura yara kuka je su yi zanga-zanga aka kulle su, su kuka gudu. Me yasa ba ku karɓo su ba? Allah ka kebo mai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Ya noma, ya ce daga shinkafa zuwa masara ya noma buhu 700.
Ana raddi.
Duk lissafin da kai wannan buhu 470 da kullum ya ka taka lissafa. Wannan fiye da gwamnati shugaba ya noma sama da buhu 700. Ba magana shugaba muke magana. Shugaba ka zai karama zai yi ma'ana yau kawai da za ka fara. Gonakin da shugaba ke noma shinkafa, kamfanin tace shinkafa yake ci. Sai da wani kamfanin da za a dinga tace shinkafa. Shugaba ƙarya nake?
Wai shugaba ƙarya na yi?
Ya kawo lantin sau bakwai, ya karɓa kuɗin jama'a. Amma kai ba ɗan lashe lashe ba ne, sai mu ne ɗan lashe lashe. Ai kai ba ɗan lashe lashe ba, ɗan ciye ciye da kuma. Allah ya ke cewa da za ka ga farko. Yau kai kana ƙoƙarin ma har ka samu hujjas. Shekara 7. Mun gina wannan masallacin mun latti. Wancan latti da wani. An yi latti ya kusa 10. Oh, jiya ba yi. Oh, shi duba da wani yake yi. Wai saboda mun yi magana. Shugaba.
Ya kare.
To, yanzu da Allah.
Eh? Family rice. Har da cewa ma family rice duk inda ka ganta a duniya na Balalau ne. Akwai inda ya faɗi haka. Duk inda ka ga family rice na duniya ba yake magana ba, don girman Allah, ba Thailand ba, ba shinkafa Thailand ba, ba Maroc ba, wai family rice a Yola ma a ina ka ganta?
Ban taɓa ma ji ba ma ni sai yanzu.
To kaji. Eh? To kaji ko? To mu ne a nan Yolan ba mu san da shi ba. Ni dai wallahi ban taba gani wani family rice ba, ni ma ban taba gani ba, tsakani da Allah wallahi ban taba gani ba. Wai har da zo duk duniya in ka ga family rice na shugaba ne, shugaba ko na yi karya, duk lokacin da Kabiru Gombe ya ce masa Bala Lau ko na yi shugaba na yi karya, to karya ne zancen. Wallahi ku lura ku gani, in dai Kabiru Gombe yana ce yana hiran ya ce shugaba ko na yi karya, to karya ne. Wallahi wani lokaci shugaban yana sun koyar da kai. Eh, wala talla wani lokaci in ya ce shugaba ko karya nake, sai shugaba ya sun koyar da kai, saboda shugaba ya san maganar karya ce.
Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah.
Wallahi tallahi. To mu dawo su a ɓangaren su, jibajibai da suke ciki, gidajen da suka gina a Abuja, rayuwar da suke yi ta masara buhu 100 ne. Malam, muna da lissafi ba, kwakwalwar mu tana ja kuma muna gani daram.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To bari ga assignment dukkan su guda biyu ɗin. Kun fahimci zancen? Dukkan su guda biyu ɗin bari in ba su assignment dukkan su. Kun fahimci zancen?
Na'am.
Mutumin da bakinsa yake gaya mu, shi yasa ina da ƙarfin magana in faɗi wannan magana ko a ina kotu zan je in saya in yi magana na billahi la ilaha illa huwa. Shi wanda ya ba da kuɗin shi ya gaya min da bakinsa. Yahaya Jingir mai noman shinkafa 87, saurara ka ji. A wannan zaɓen da ya wuce akwai mutumin da ya ka karɓi miliyan ɗinsa 100, kuma baka yi shi ba, kuma baka mayar masa kuɗinsa ba.
Subhanallah. Harka ta lalace.
Har ka ta lalace, ana ga maka idon mu darau yake, muna kallo.
Eh.
Kuma wala ta yadda suke takama da muna da manyan mu ma muna zama da su, muna zuwa mu zauna, mu dai sai kawai ba azzalumai ne irin su ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma zan ko?
Ƙwarai da gaske.
A hannunsa suka karɓi miliyan 100. A miliyan 100 ne da kasan ba noma ne zai masa ba, tunda shi sarkin noma ne. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana shi wannan ɗan siyasan da ya ba da miliyan 100 din ya bai wa ya Jingir ne saboda shi sarkin noma ya noma ya masa noma na miliyan 100.
Ah, na shi ma ya san hanyar gona.
Shi ma ya
Malam sai yana gane karatu.
gane karatu. Shi ma wanda ya ba da miliyan 100 ya san hanyar gonan, yana da kamfanoni ma.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Akan me ya baka miliyan 100? Akan yana neman gudumawar ka ne da almajiranka a zaɓe shi.
Ƙwarai da gaske.
Amma ƙarshe ka ci mutuncinsa, ka juya masa baya, ko baka fahimtar can ba,
Ƙwarai da gaske.
kuma ka cinye ka lashe miliyan 100 din. Ni abin da ya bani ta haushi din, eh, business ne wannan, ya baka miliyan 100, watakila wani ya zo shi kuma ya ninka na wannan ɗin kashi uku ko biyar, ko ya ɗauka ya ba da rabin biliyan.
Subhanallah.
Kuma ya kamata da irin gare da ha wabule Husaini wani minyal
Eh, ka ji gaskiyar magana.
yawa gas, ko ba haka ba? Yi haƙuri dan ka daɗe ga miliyan ɗin ka 100, business ɗin nan ba zai yi ba.
Eh, eh, ba zai yi ba. Ƙwarai da gaske.
Eh, wani ya taya fiye da naka, wani ya fi ka farashi, ba haka ba ne?
Eh, wani ya fi ka farashi. Ƙwarai da gaske.
Sai a mayar masa kuɗinsa. Wannan shi ne amana.
Ƙwarai da gaske.
Kuma illa aka je lahira, wallahi tallahi sai ka mayar masa miliyan ɗinsa 100, dan ba ya baka ba ne saboda kai kafi kowa iya noma.
Wallahi sai
To da ɓangaren Kaduna suka ji su wayancan sun karɓi miliyan 100, su kuma sun ɓata da wannan mutumin, ba su da contact.
eh,
Kasan Yahudawa ne na magana, in kana neman Yahudu to in ka samu ɗan Izala an gama.
eh,
Sai suka kewaya suka je wajen wani babban mutum a ƙasar nan, ba zan faɗi sunansa ba shi ma.
subhanallah. Eh, eh, ya.
Suka je wajensa suka ce to ranka da wannan mutumin mu ne, saboda haka mu ma ai dan uwan mu ne za mu yi da shi, amma shi yana ganin mu kaza ne, ai mana sulhu kaza kaza. A to wannan ka ai ba komai, sulhu mai kyau ne, kaza kaza kaza, mu shi ne shi muke so, shi za mu zaba.
To fa, magana ta girma.
Ka bar zancen ko? Ta girma. Sai wannan mutumin ya kira wannan ya ce wane eh wayannan gashi gashi sun zo sun ce su ba kai za su yi, saboda haka a zo Ni ina so in shiga tsakanin.
Eh,
A'a, sun harbe shi a ɗama, shi ya sa yanzu yake jin tsoron su. Yace tun da kai ne ka shigo tsakani ba damuwa. Ya tashi ya zo aka yi musu sulhu. Ya gaya mun duk yadda aka yi a wajen.
Eh.
Daga nan kuma sai suka ce to ranka da ya yi ma muna da university a guri kaza, muna so za a abin nan. Dama wannan harin miliyan 100 ne.
Ya jawo sulhu.
Ya jawo sulhu.
Eh.
Kamar zan ko? Sai wannan mutumin shi ma ya ɗauka ya ba su miliyan 100.
Subhanallah.
Malam, wayan nan wai mutum ya zo ya raina mana hankali ya ce wai noma ka ci gidanku kada koro ya kar ka raina mana hankali mana. Malam Yusuf,
Ana rikici.
kada lashe a guri ɗaya miliyan wannan fa ne kaɗai wanda na sani kenan fa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Dubbai irin nawa wanda suka tara.
Wallahi.
Kuma ka zance ba yanzu a cikin kasa kasan nan akwai gasu ne yanzu zaka ji kuɗin makamai ma sun ci. Akwai wanda ma ya kira shi ya gaya masa ga fa Kabiru Gombe ya mayarwa EFCC kuɗi duk danna mana kai.
Subhanallah.
Danna.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mana wayan nan la ila a ya wuce lashe lashe da ciye ciye, wallahi da ya wuce duk yadda kake tsammani ya wuce. Kwace ƙwace ne wannan yawa.
Wannan magana shi na
Kwace ƙwace ne amma ba lashe lashe ba. Wai wannan to mutum ya zo ya ce maka wannan mutum wai shi Ahlus sunna. Sunna saboda kawai a kwandon shara aka ɗauko sunna.
Daga gani kaga maza, kira maza, kaga aiki ya zo.
A ba wannan ba, cire shi, wannan wani katon ɗan izala ne, wai shi ɗan agaji baya zikiri amma ya je yana ihu, mahaukacin banza. Kuma wannan zai ce maka wai zikiri haramun ne.
Bayi da kima a ƙasar kaf.
Kaɗan ja baya kaɗan. A wannan yawa.
Allah yana na magana masallaci nake kun gani tafiya a gefe na. Lokacin da ake wannan kuɗin makaman ina kwanci sai wani ya ta kira na ya ɗauka. Yana cikin aikin har yanzu ba ya riga ba. Ya karɓa kaza ce, ya ce ga mutumin gwamnan ya kawo kuɗi a EFCC a ofis ɗin yanzu. Ya ce ga shi kamar an jika shi da tsoro. Ya zo ya kawo kuɗin aka ƙirga dalolin da kuɗaɗen haka haka, ya ce aka yi sari, ya ce gashi na zaune. Ya koma gefe na gaya, ya ce wallahi gashi na zaune ma. Kuma da na wani take.
Kun ji?
Ɗayan da suka zo suka ga miliyan 1000 suka ce malam naka ne wannan akawun? Ya ce nasa ne.
Miliyan 1000.
Naka ne? Ya ce na kuɗin wancan ba. To wannan ai na bani aka ansa, ya ce na sai ina ka samu?
Ta miliyan 100.
Ya ce wani ne ba.
Biliyan 1 ne miliyan 1000 aka ga akawun na guda ɗaya. Wannan ba na gwamna ba ne ba, na malami ne ba.
Aka bi sai samu abu ne. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da suke yi suna yi ne abin tausayi. Mu mun yi ne abin da muke so muna mutane abin da suke bid'a ce saboda nan gaba. Ko babu da rai an san su ɗan bid'a ne ba Ahlus sunna. Kuma duk wanda ya bi su akan wannan ya bi su akan bata. Wannan kuma zage-zage da suka yi je su yi ƙaryar su za ta koma a kansu. Wala yi kuma kar sayu illa bi hali. Mummunan makirci ba ya komawa sai kan wanda ya shirya shi.
Kun ji ko? Danna na gaban ma. A kan kasa. Danna. Kun ji ko? A EFCC ne. Ya mayar da kuɗi a EFCC. Kuma aka ga akawun na mutum guda da miliyan 1000. 1 biliyan kenan. Wannan ba akawun ɗin gwamna ba ne ba. Ba akawun ɗin shugaban, akawun ɗin malami ne ba kuɗi makamai.
Da haka za mu ci gaba. Ina addinin kenan. Waɗannan abin da suka ɗauko suka ce za su yi ba addini ba ne, bid'a ce. Kuma na rantse maka da Allah da suna da hujja yadda suke da taurin kai da suna ganin sun isa a Najeriya, da shi din shugaban da suke kiransa, da shi sakataren, da shi wanda ke cewa shugaban malaman, kowa rukun su yi so. Sai fatanci kabari kawo kaza ai don ko hankalin mutane ko ba ka ne babu hujja. Me da laifi a ciki? Ai kasa kaza ta yi, ai taro ne na kaza. To ai da babu kuɗi ba za su je ba. Ko za su je ne? Kaga ba harka yana ne, harka ne na kwangila na kuɗi. Kuma abin da ake gudu in suka yi wannan wata biyu ko wani siyasa, ai so ake burge shugaban kasa. In an yi wannan kuma gwamna ma a zuwa masa. Ciyaman ma sai an mar. Kai wani a kamfaninsa ma sai wani ya je gun Dangote ce zai masa. An samu hanyar kasuwanci buɗe harka, sun je ho bid'a kuma sun je ho mutane bala'i.
Maganar Qur'ani kenan.
Saboda haka ɗan uwa musulmi ku fahimci waɗannan abubuwan da muke so mu gaya muku. Wannan shine muhallin da muke so mu yi.
Dala wanda ya ce maulidi bidi'a ne, Kuma ne suka ce zai yi wannan taron.
Nuna mutane gaskiya. Ba wai burgewa ba ne ka zo ka rinka cin mutuncin mutane, ba burgewa ba ne. Wannan abubuwan da kake yi, ni yaron nan dan Gombe tausayinsa nake ji.
Yaron nan dan Gombe.
Bari ga muku da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko kafiri ne ya furfura kar ka ci mutuncinsa.
Kwarai da gaske. Ya kare.
To sana gaba kuma duk mu sa su.
Lokaci ya.
Duk dan ba su da yawa.
Da yake jahili ne bai san karatu ba. Ka zo kana magana, ina gaya maka 2018 da kawai abu na ce gaya mun majalisin ka na karatu. Tun Najeriya ba. A Gombe bayi da shi, a Kano bayi da shi, a Kaduna bayi da shi, a Abuja bayi da shi. Wallahi wani babban mutum a siyasa billahi azim ya kira ni ya ce mun alƙur'ani ce, ya ce ga mutumin ka ya zo masallacin mu ya ce zai yi tafsiri, ya ce duk ranar da ya zo so ɗaya har yau bai dawo.
Kuji. Kabiru Gombe.
Ai ba zai iya ba. Lokacin wannan
Ba shi da majalisin karatu ko ɗaya. Sa wani.
Bai da inda ya sa littafi, ina ake karanta hadisi, ina ake karanta alƙur'ani, hadisi, ballantana fiƙo da bai iya ba.
Wanda tana fikihun da bai iya ba.
Mutane sun ɗauke shi kawai ɗan tasha, in kai ba ya ce ɗan tasha wato mara addini.
Kaji ba? Kaji ba? Mutane sun ɗauke shi ɗan tasha.
Wannan fa nasu ne yake faɗa yake.
Sun ɗauke shi in dai cin mutuncin mutane shi ke sa.
Wannan nasu ne ba.
Alburhan ba.
To, sa mana kuma. Akwai da an kore su a izala ma suka ce su ba 'yan izala ba ne.
Ne iska yau.
Tunda yawanci masu faɗa da cewa wannan abun da aka shirya, sai ka ji ana ce shugaban Izala ne ya shirya wannan abun da shauransu. Mun fa mun san da cewa su ba ɗan Izala ba ne.
Kuji ba.
Balalau ba ɗan Izala ba ne, ba cikin Izala aka haife shi ba, ba kafa ƙungiyar Izala da shi ba, ba yi wa'azin Izala da shi ba, baya cikin tarihin Izala. Saboda haka shi ba ɗan Izala ba ne.
An kori oga.
Shawari da zan bashi, wannan abun da suka shirya kamin su yi, don Allah su nemi mu mu zauna mu tattauna akan masa.
Mu je na gaba?
Eh. Ko ya kare?
Akwai.
Guda ɗaya ne ko?
Eh, sai dai mu je gaba.
Eh?
Mu je. Sai dai na Alfurqan.
Wannan maganar da ta taso ta gidan Sheikh Dr.
A wannan na gidan shehu.
Awwal Adam Albani,
Eh?
Na gidan Albani ne.
in Allah ya so yadda za a magance ta.
A ya kare shi kenan. To yanzu da Allah ku ji. Akwai tonon sirri da ya wuce wannan. Yanzu wannan fa tsakanin izala da izala ne. Sha ni nake cewa ba. To yanzu a Nigeria waye musulmi? A mu tambayi kanmu. Yanzu waye musulmi a Nigeria? Mu dama an daɗe da kafurta mu, an daɗe da mushrikantar da mu. Ko ba haka ba? Su suka tafi suka rabu biyu, wannan ya kafurta wannan, wannan ya kafurta wannan. Kaga yanzu duk Nigeria kafirai ne, ba musulmi ƙwaya ɗaya.
Sun dawo kamar Yahudawa. Wannan sun ce ƙarya kuke, wannan ma sun ce ƙarya kuke.
Kwarai kuwa. To kan bai zance ko? To yanzu dan girman Allah, to ina addini?
Sun ce Nasara ƙarya kuke, Nasara sun ce Yahudu ƙarya kuke.
To saboda haka yan uwa, wannan abin da yake faruwa dukka ba wani abu ba ne. Yanzu addini ne ya hada su? Duniya ne ya hada su. Ko buga zancen gaba? To saboda haka yanzu duk yadda kake zagi mu da cin mutunci da waye-waye, iyayenmu sun kare mutuncinsu.
Kwarai da gaske.
Ko buga fahimta zawa?
Ba sa lashe-lashe.
Ba sa lashe-lashe.
A ba sa yi wallahi.
Ba sa ciye-ciye. Wallahi tallahi akwai cikin shehinanmu su ne kaso kashi 99.9 wanda ba su taba sanin wani gwamnati ba. Wallahi tallahi ba a taba ganin su a gidan gwamnati ba.
Kwarai da gaske.
Amma kai yau a ofisin nan akwai inda shi alburhan nan yake cewa, ya ce wallahi, ya ce wani gwamna ya gaya masa, ya ce Kabiru Gombe ya masa masa da roƙo. Akwai bidiyo ɗin. Gwamnan ne ya gaya wa Alburhan, ya ce wallahi mutumin kan nan ya masa mu, ya masa mu yayyawa. Shasa na gaya maka, wai ka zo ka raina mutane hankali, a wai ka noma masara buhu 80, kar da Allah kar ka raina mana hankali.
Yawwa, ta ji gaskiyar magana.
A mu dawo mana, buhun ba yanzu 50,000 ba ne?
50,000.
50,000 so 100 nawa ne?
Miliyan 5.
Miliyan 5.
Eh?
Miliyan 5.
To miliyan 5. Moton da kowanne su yake hawa ya kai miliyan 50, 60, 70.
Ina cikon yake? Ina ka samu cikon?
Shi jingirka motar da yake hawa ma ya kai wajen miliyan 500.
Ku fahimci zance ba, wai wanda mutum ba zai ce maka yana huɗu ba yana shan ruwa, ruwan kwalba. Sabar ya koshi, yana huɗu ba yana shan ruwa. Amma wai ya zo ya ce wa mutane wai yana noma a Jingir. Ko wanda wai balalar shi ma wai yana da wai kamfani. Wai duk duniya in ka gani kamfanin wai na duk duniya yake cewa ka. Wanda mu a Jimeta ma ba mu santa ba. To, kamar zan ce ko ba mu ce kamfanin babu ba, amma ina ka je shago dubu ba za ka ga shinkafan ba. Ni dai ban taba ganin shinkafan ba ma.
San ta ba ma ne.
To balle ka kai ce ka je Kano ko Arewa ka ce wa duk duniya in ka gani, duk duniya ba in kana neman makaryaci, tantirin makaryaci, in ka zaɓi Kabiru Gombe wallahi an gama. Wala tallahi in ya fara zare ido yana karya ko dan salula haka ya kalle shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka yawa lokaci ya yi ko?
Na'am.
So saboda haka ba wani wanda zai zo ya buɗe mana yanzu dai wannan fitinan kaɗai ya ishi mutane su san wani addini za su bi, su san wa za su bi.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu dai abun kunya a ce kai baba ɗaya daga cikin wayannan ne, wayannan wannan ɗaya daga cikin su ne babanka.
Ka shiga uku.
Ai ka shiga uku.
Wallahi.
Eh?
Barin ƙasa ya kama ka.
Barin kasa ya kama ka. Wallahi tallahi wannan ne a ce ɗaya daga cikin su babanka ne. Ana tonon silili irin wannan ya ci kuɗin makamai. A'a shi kuma wannan muslim muslim, a'a wannan kaza kaza, yana tunai na mabiyan su hankali. Kasan kuma ban taba gani gidadawa ba kamar mabiyan.
Kamar mabiyan.
Wallahi tallahi.
Wallahi tala in kana neman gidadawa, in ka biya mabiyan yan izala an gama.
Wallahi.
Wani son zuciya ne. Yanzu shi ya Jingir nan ba akwai mutumin da ya ce a cikin su wai za a yi annabi a bayan inda akwai wani annabi a bayan manzala wai ya Jingir ne.
Subhanallah.
Sinannun mutane ne ba. Yanzu ya Jingir Allah na tuba ko hadisi za a karɓa hannunsa?
Wallahi bara mu karɓa. Wallahi bara mu karɓa.
Ni dai inda ana ruwaya an wane an wane in aka ce ya Jingir to hadisin ya zama kwandem a waje na.
Ha.
Ka gane ko? So dai da annabta shi Kabiru ga mai kam dama shi ba ma maganarsa. Mun zai sharara maka karya ya ransa ya dinga zo ya ce fa wai jatumar abin nan.
Buhari.
Ba Buhari ba dai na Baba Tinubu.
Eh, yawwa eh.
Wai in ta fara kai mutane aikin umra 300 dari sai ta sake zuwa ta yi kuka a kara mata. Ya ce yanzu duk duniya akwai kaza. Wannan faɗi saboda yanzu ba.
Miya ta yi zafi.
Yanzu mu duk musulunci mu a wajen sa ɗan bidi'a ne, mu kafin ne, mu mushri ko ba gaban da ba. Amma ma jatumar Baba Tinubu, ku ji yadda aka taleleye ta, aka wanke ta, aka shafa mata mai.
Aka tura ta aljanna. Aka kai ta aljanna.
Naira, naira shagiya. Allah ka ba mu naira. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب اليك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه.